Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala ku ɗauka ku je ku siyar wa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata. Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina son ki, na yaba da haƙurinki.
Tagumin me kike da wannan tsohon daren? Me kike yi baki kwanta ba?
Jira nake ka shigo, don na san komai dare sai ka shigo. Shi yasa ban kwanta ba.
Me yasa kika ce zan shigo?
Saboda na san yau kana da dalilin shigowa nan. Na san ko a halin kaka sai ka shigo.
Wallahi Ma'u, kin tsorata ni kuma kin tayan man da hankali. Yanzu ashe Ma'u za ki iya fita daga gidan nan ki banni? Yanzu Ma'u ashe za ki iya jefa ni cikin mawuyacin hali? Haba Ma'u, ke fa mar'atu saliha ce. Ya kike nema ki rushe ladanki ta hanyar tayar da hankalin mijinki? Me ya zafi da har za ki gudu daga gidan mijinki? Wallahi tun ɗazu nake son shigowa, amma na kasa sai yanzu. Ki gaya mun me yake damunki?
Ka yi haƙuri mijina. Idan akwai wani abin da na ƙi jini in gani a duniya, bai wuce in ga tashin hankalinka ba. Amma dole a inda ake yi da kai, a nan za ka zauna.
To dakata Ma'u, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi na san na cutar da ki, amma insha Allahu na miki alƙawari, wallahi komai zan gyara, komai zai dawo daidai.
Zamana a wannan gidan ba shi da amfani saboda ba wanda ya san wacece ni kuma ba wanda ya san amfani na. Na yi ƙoƙari na ga na kau da kaina a duk wani abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan, amma na gaza yin haka. Amma Salim, ni me yasa ba za a yi min adalci ba? Ni ma fa ina jin zafi kuma zuciyata tana yi min ƙuna. Ba Adda Ilham ce kaɗai mai kishi ba. To ni me yasa ba za a auna tawa zuciyar ba a kan me nake ji? Me yasa ake fifita kishinta akan nawa? A iya sani na, lokacin da aka ɗauko ni a gaban baffana, ka ɗauko ni ne a matsayin matarka. Me yasa kake ɓoye wa duniya da kuma matarka matsayina a wajenka? Shin dama ban cancanci na zama matarka ba kuma ka aure ni? Shin dama ka auro ni ne don nishaɗi ba don soyayya ba?
Kar fa ki ce min haka Ma'u, wallahi ina son ki so mai tsanani.
Kullum idan ka shigo ɗakin nan sai ka yi min wannan alƙawarin, wanda zuwa yanzu na fara kallon shi a matsayin 'yan siyasa. Wallahi da a ce ina da iko da zuciyata, to da ba abin da zai sani na barta ta fara son ka. Kuma har gobe ina tuhumarta da laifin son wanda baya son ta.
Soyayyar ki ce fa ta sa na kasa cikawa matata alƙawarin da na yi mata na fa ba zan mata kishiya ba. Ko kin san cewa jiya kaɗai da na rasa ki, zuciyata fa gab take da ta buga. Wallahi Ma'u, da ban ganki ba, da zuwa yanzu ina kwance a gadon asibiti.
Ya isa haka don Allah, ka bar ni haka, kar ka sa na daina ganin laifinka. Wa'annan maganganun naka za ka sa su yi tasiri a zuciyata, su goge duk wani laifin da nake gani wanda kake yi min. Ni kuma a yanzu ban shirya goge wa'annan laifukan da kake yi min ba har sai ka 'yanta ni.
'Yantawa ko Ma'u? Me kike nufi kuma da in 'yanta ki? Wani irin 'yanci kuma kike nema bayan kin same ni?
Har yanzu ban mallake ka ba amma. Sannan ina so ka raba mana kwana da matarka ko da baka san wace ce ni ba. Ni dai kawai a bani haƙƙina na matarka. Idan ba haka ba, ɗayan biyu ne. Ko na tafi a neme ni a rasa, ko kuma na koma ƙauye wajen babbana.
Dakata Ma'u, kar ki damu. Ki bani sati 2 kacal. Na miki alƙawarin zan nema miki gida naki daban, zan raba ki da Ilham, sannan zan kai ki wajen 'yan uwana kowa da kowa ki gansu. Kin ji ko? Idan har ban miki haka ba, to na yadda ki koma can ƙauye ki je ki gaya wa ma baffan ko menene ma ki je ki faɗa, na yadda. Kin ji ko? Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu. Allah ka haɗa mun kan matana ya Ubangiji. Allah ka kwantar mana da wannan fitintunu ya Ubangiji. Ya Allah, Allah ba dan ni ba ya Allah. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka haɗa mun kansu ya Ubangiji. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka san abin da yake cikin zuciyata. Ubangiji ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah na yi tawassuli da annabinka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin gidan nan. Allah ka haɗa mun kan matana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Amma wai dama baka tafi ba?
Ma'u, yanzu zan tafi don na san mutuniyar taki mata kusan tashi yanzu. Kuma ba za ki juya ga fuskar taki ba?
Duk ganin da ke mata.
Oho, haka za ki ce kenan. Ruwa fuskar taki za ki mu? To shi kenan. Bara na je. Allah ya tashe mu lafiya.
Mama, sai da safe.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Haba Ilham, wallahi saura ƙiris ki tsoratar da ni. Ina za ki da wannan tsohon daren?
Ko kuma kai zan tambaya me kake a ɗakin Ma'u a wannan tsohon daren?
Kin ga ni fa sulhu na je. Kin san Buba rigima, Ma'u rigima.
To kotu, uban 'yan sulhu.
Ko kuma in ce shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun wayewar gari baka je ka yi sulhun ba sai yanzu a wannan tsohon daren? Ni fa Salim ban yarda da kai ba.
Kin ga, idan baki yadda ba, ki je ki tambayi Buba.
Salim. Cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Haba mijina, ashe za ka iya fushi da ni haka?
Kin ga Ilham, dan Allah ki rabu da ni, kawai ki ƙyale ni, ki rabu da ni kawai ne bacci.
In ƙyale ka fa kace? Ta ya zan iya ƙyale ka a cikin wannan halin har zuwa wayewar gari? Ka san zuciyata ba ta taɓa yafe min ba, matuƙar na bar mijina a cikin damuwa ko da na minti ɗaya ne.
Ai ke ce Ilham, kullum sai ki ajiye ni kina ta wani tuhumata, sai ka ce wani ɗanki, kamar baki yadda da ni ba, ki ta tuhumata. Wai ni abin da ma yake bani mamaki, wannan yawan tuhumar da kike min, ni dai ba a taɓa kama ni da wani laifi ba. Shin wai Ilham, ko an taɓa baki labarin an taɓa kama ni da wata ne? Kullum magana ɗaya, ai ta nana ta magana a cikin gidan nan, sai ka ce karatu. Ai ko karatu ne ya isa haka.
Kai haƙuri mijina. Ni ma wani sa'in ba san raina nake yi ba. Halitta ta ce haka. Ina da zafin kishi, kuma soyayyar ka ce take tafiya da halittata. Shi yasa har kake ganin ina yin abubuwa haka. Salim.
Na'am.
Duk sanda na ganka da wata ƴa mace ko kuma na ji kana mata waya, ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Wallahi ina maka kyakkyawan zato. Bana zargin ka da komai mijina. Don Allah kai haƙuri. Na san kai mutum ne mai matuƙar girmama alƙawari. Kafin mu yi aure ni da kai, ka min alƙawari ba za ka taɓa yi mini kishiya ba. Don Allah, ina tunatar maka. Yau idan na waye gari na ganka da wata ƴa mace a matsayin kishiyata, wallahi zan iya haukacewa ko kuma zuciyata ta buga na mutu. Don Allah mijina, ka ceci rayuwata. Kar ka sanadiyan taɓarɓarewar rayuwata.
Haba Ilham, me na faɗin wannan maganar? Ki daina mana fatan masifa mana a cikin rayuwarmu. Kin ga Ilham, komai ya wuce. Ki kwanta. Kin ga dare yayi, saboda gobe na ga kina da lecture a makaranta.
Amin wa alaikum salam. Ah, Alhaji Salim. Ina gajiya? Alhamdulillah, bismillah. Da Allah kaɗan ban minti ɗaya, ka zo ka tarar da ni ina aiki. Yawwa. Kai, kana abin da kake so hajin Allah. Haka za ka ce dama. Kai, ana ma magana ne? Don ma yanzu kasuwar ce ta zama ta zamani, Allah na tuba. Amma ai alhamdulillah. A'a. Wallahi lafiya lau. Wallahi muna nan. To kasuwar ce Sai dai godiyar Allah, amma maganar kasuwa dai kam gaskiya Salim babu wannan.
Kawai dai ka ce dai ka faɗa min a taƙaice ne kawai.
Wallahi Salim babu wannan, sai dai godiyar Allah.
Kaga ka faɗi haka ne domin idan karɓa na zo yi, kaga ka yi wa tufkar hanci, ba zan karɓa ba kenan.
Ka san wannan ƙasa tamu sai dai godiyar Allah, kuma ka san abin da yake tafe a cikinta. Amma yanzu dai me ke tafe da kai? Kawo min kai ko kuma karɓa za ka yi?
Alai Bashir, wallahi ni ma na zo ne in ɗan tsitsintarwa matata ɗan kaya, amma fa masu ɗan sauƙi ba.
To alhamdulillah, tun da kawowa kai na gode wa Allah. Ilham kenan, duk ran da ta motsa kambunta to sai ka zo.
Ka ga Bashir, dakata, yau fa ba Ilham ba ce ba ta motso wannan kambun ba. Don wannan kambun da kaga an murzo shi, amarya ce ta murzo shi, ba fa Ilham ba. Amarya na zo in tsintarwa kaya in sai mata.
A'a Salim, kamar ya? Wace amarya kuma? Kana nufin aure ka sake yi ba mu samu labari ba?
Wai dan Allah Bashir, me yasa kake yi min wasu tambayoyi? Kana nufin wai ban ƙara auren ba ne, ba zan iya ba ne? To wallahi in gaya maka, ni fa na ƙara aure. Dan yanzu kimanin wata ɗaya kenan. Ni da kuke wutsiyar nan dai, gashi nan na yi na bar ku.
Kai, ba ma wannan ba, kana nufin Ilham kai wa kishiya? Kai ƙarya ne, ai duk duniya ba wanda zai da wannan magana ta kai. Haba. Ni da ta raba ni da kai sabida matata tana zuwa da ƙanwata gidanka, dalilin haka ta zo ta raba ni da kai, sannan kuma har ka ce wai wai kai mata kishiya. Ni gaskiya kaina ba zai ɗauki wannan magana ba, wasa kake mu, ba zai yiwu ba. Kuma Ilham ɗin ta yadda?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Buba, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha. Me yake damun ka haka?
Ai kai dai bari kawai.
Bari kamar ya? Ko dai rashin cinikin ne?
In dai rashin ciniki ne, ai da sauƙi Aminu. Domin ko a halin da nake ciki yanzu ya fi ƙarfin rashin ciniki.
To, assalam. Rashin ciniki, rashin kuɗi, dama akwai abin da ya fi su muhimmanci a yanzu.
Ilham tana nan, amarya ma tana nan. Sai dai inda gizo yake saƙar, Ma'u da Ilham suna gida ɗaya, amma har yanzu Ilham bata gane Ma'u kishiyarta ba ce ba.
Turƙa shi. Wallahi ranar da asiri ya tonu, ba mu san Ilham irin aljanun da za ta tashe su ba. Da in akwai ɓoyon aljanu ma ranar sai sun tashi.
Wallahi Bashir, ina fargabar wannan ranar da za ta zo, saboda na san duk ranar da asiri ya tonu, ni kaina na shiga uku. Ban san irin wace irin masifa ce zan afka ba.
Haba dai, ai an yi mai wuyar tunda an ɗaura aure. Ai kawai gammo za ka naɗa, ka jirayi ranar da rigima za ta tashi a cikin gidan. Sai ka toshe kunnuwanka, ka rufe, baka ji baka gani, kai ma kai abin da kake so. Ai lokacin ka ne. Yawwa, abokina.
Ai Ali Bashir.
Abokina.
Ka san abin da nake so da kai? Dama na zo ne in ɗan tsitsinci kaya, ina son material latas da ɗan da lace da shadda lace. Ban ga atamfofi ba a gurin nan.
A'a, ai ga atamfofi a can wajen.
To, amma fa abin da nake so da kai.
Na'am.
Ba fa masu tsada ba, ka san yanzu yanda halin namu yake ciki.
Haba, kar ka damu abokina, haba kar ka damu. Ai ni baka ma sani ba, akwai wasu wanda na ɓoye dama, da ni zan yi amfani da su.
Yawwa.
Amma saboda in ba da gudunmawa ta.
Latas ne dai ko?
Haba, ana magana ne.
San fa 'yar Fulani ce fa.
Kai, amma fa ni har yanzu abun nan fa mamaki yake bani.
Ka ga Bashir, na ga fa gabaki ɗaya ka riga ka ruɗe. Abin da nake so da kai, kar ka kuskura Zainab fa ta san wannan magana. Kar ka je ka gaya wa Zainab, dan na ga suna yawan yin chatting da Ilham. Kaga asiri na zai tono, dan Allah kar ka gaya mata.
Amma gaskiya kai matsoraci ne. Haba. Wannan wani irin tsoro ne haka?
Gaskiya yayi kyau.
A'a, wannan ina gaya ma na musamman na ɓoye su, da ni zan yi amfani da su. Amma saboda in ba da gudunmawa ta, saboda Ilham ta daɗe tana dukan mu don hannu ta raka.
Gaskiya yayi.
To ai gaskiya ne. Kaga wannan?
Kana fa burge ni Bashir fa.
A'a, kaga wannan?
Eh,
To, za ka yi mamaki.
Allah kuma zai
Kai, wannan kawo min leda, kana ina? Zo mu je in baka a tamfar ko?
Kana ji na? Kana ji na kuma? Kana da wani tela da za ka haɗa ni da shi?
Eh, ina da tela.
Saboda telan da nake bashi kayan Ilham mun ɓata da shi saboda bashi da cika alƙawari.
Kar ka damu.
Ka tabbata mai cika alƙawari ne?
Haba, ina da tela, in gobe ka ce za ka karɓi kayanka zai baka.
Yauwa, to shi
Bara mu ga.
Bara in baka number shi.
Wani abu ne nake da damar mallakarsa, amma ban mai da hankali a kai ba, har na zo na rasa sa. Shi ne duk abin da ya dame ni wallahi tallahi.
To garin ya kai sanya har wani ya zo ya ɗauka har kai ka rasa?
Bayan an ƙwace min shi daga hannuna, sai na farga. A sannan ne na gane cewa wannan abun yana da muhimmanci a gare ni, amma kuma na riga na bari wani ya mallake shi.
To kai yanzu wani mataki ka yanke akan wannan matsalar taka?
Matakin haƙuri da dangana, amma kuma zuciyata ta kasa jure wannan haƙurin da wannan danganar.
Zuciyarka ta fi gangar jikinka gaskiya, Buba. Idan abu ya zama mallakarka, to mallakarka ne. Duk wanda zai zo daga baya, to sai dai a ara mai.
Tashin hankali. Hujjaju, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Hujjaju, kin ganki kuwa?
Za ka fara ko?
A'a, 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 da Allah dakata. Gaya min yau saboda Allah. Yau ina za mu je? Duk yadda aka yau inda za mu je special guri ne. Ba wannan ba. Tunda ba za ki ba amsa ba, bari in ɗan kashe miki kati.
Halinka dai na.
Eh, ɗan fara, ɗan fara mun wayo Allah.
Gaskiya sauri nake yi, kawai mu tafi.
An ba nuna style ɗin mana wannan ai yayi kaɗan. Yawwa. Yawwa. Yawwa, ɗan ɗaya. Ya haƙuri, ya haƙuri, sauran ɗaya.
Allah ya kamata mu tafi. Mu je ni.
To, to, to. Allahu akbar. Bismillah. Fantabulous, wai, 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 wai. Wai, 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 wai. Hujjaju, gaskiya duk wanda ya same ki ya more a rayuwa. Ga kyau, ga wanka, ga kuɗi, ga mota, kuma ga kwandagegiyar mota. Ga mota sannan kuma ga AC mukayyaf. Ki sha mukayyaf a mota, ki sha mukayyaf a gida.
Kaiconki zuciya da kamuwa da soyayyar da mutumin da sau ɗaya kika taɓa ganin shi, sannan kuma ba lallai ki sake ganin shi ba.
Ba ma ta san ina yi ba. Ka gani ne wahalalle kenan.
Assalamu alaikum. Yawwa, sannu bawan Allah. Lafiya lau, ban gaji ba. Yau ma dai gashi na dawo.
Eh, har yanzu dai baka gan shi ba?
Ya za a yi na gane shi? Guri na mutane da yawa, a rana sama da mutum 100 za su zo. Ta ya za a yi na shaida shi?
Wani ɗan fari haka kyakkyawa yana da ƙasin ba.
Tun da ke riga kin ban lambar waya, idan ya zo in na gan shi insha Allah zan kira ki.
Dan Allah ka mun ƙoƙari in ka gan shi ka kira ni. Na gode. Hello Hanza. Kana shagon? Ka gama min ɗinkin? Ok, to ga nan zuwa. To.
Tura mun kan benci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da aiki.
Yawwa, barka ne.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Allah, wai sarki nake nema.
Ok, wani nan? Sai lafiya.
Ni ne muka yi waya da kai yanzu.
Ok, kai ne wanda Bashir ya baka namba ta?
Gaskiya ni ne. In kuna na kawo maka.
Ok. To. Nan atamfofi ne? Sai kuma wannan shadda.
Ka san abin da nake so da kai? Ina so kai min ɗinki na 'yan birni. Domin wannan kayan amaryata ne. Dan Allah kai mana ɗinki mai kyau. Style za ka yi mana kala-kala, kowanne style ɗinsa daban.
A in dai wannan ne kar ka damu, ba matsala insha Allah.
Amma wannan stonework za ka yi, kana ji na?
Ok, to ba damuwa insha Allah.
Wannan shadda lace ɗin nan, da Allah kai man ɗinki mai kyau.
Ok, to amma ka zo da measurement ɗinta ne?
Kash! Wallahi na manta. Amma bari idan na koma zan karɓo sai in taho in kawo ma.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Nawa ne kuɗin ɗinkin?
Ok, to kar ka damu, kuɗin ɗinkin in ya so in ka tashi zuwa da measurement ɗin, kafin ka zo na ɗan dudduba na ga wanne ya kamata a mata, sai a gaya ma, ba matsala insha Allah.
Dan Allah ka zamo mai cika alƙawari. Na san halin ku fa teloli fa.
Ai ba wani damuwa ba ne.
Allah fa na 'yan birni za ka.
Eh, kar ka damu, ba matsala insha Allah.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala kuɗin ka ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata,